أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. ‘Yan uwa musulmi, muna tare da ‘yan uwanmu masu Ɗariƙa TV wayanda suka shirya program da za mu yi na rayuwar musulmi bayan Ramadana. A farko da abin da ya kamata mu sani, shi Ramadana makaranta ce, makaranta ce ta Alƙur'ani, wata ne na Alƙur'ani a cikin watanni, wato a cikin watanni 12 na musulunci, zan ce Ramadana ne kawai sunansa ya zo cikin Ƙur'ani ƙarara, watan Ramadan, shahar Ramadana allazi unzila fihi alquran, saboda kuma ba don kuma saboda Alƙur'ani da ya sauka wannan wata. Sannan kuma sai ya zama saboda girmama Alƙur'ani, dama Alƙur'ani ya zo ya koyar ne, ya ilmantar a matsayin makaranta. To sai zama watan ya zo a matsayin da darussa. Darussan shi da farko ya zo mana da azumi. Azumi, dukkan ibadu a rukunan musulunci yi ake. Sallah tashi ake alwala a yi sallah. Zakka kuɗi za a nemo a biya. Hajji tashi za a je a yi dawafi a aiki hajji. A cikin rukunai guda biyar. Tauhidi wato kullewa ne a zuci da faɗa da baka da aikatawa da gaɓoɓi. Amma Ramadana ne kawai bari ne maimakon yi. Barin abu shine yin azumi, barin abinci, barin shan ruwa, barin kula iyali, kamewa shine ibadar. Ba don komai ba saboda ya zama makaranta ce da aka horar da musulmi wajen barin abubuwan da normally an halatta masa su, amma da Ramadana sai a haramta. Ya koya wa kansa haramta wa kansa abin da yake halal ne, abin da yake dole ma ba zai rayu ba sai da abin, kaman ci da sha da abin da ya shafi kula iyali. Wayannan dole ne ɗan adam ba zai rayu ba sai da su. To ya koya wa kansa haramta wa kansa waɗannan. A Ramadana ne kawai wanda ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa kayan abinci, ya fi kowa damar cin abinci, zai zama wato yana cikin ga abincin ba dama ya ci, ga ruwan shan ba dama ya sha, don ya koya wa kansa hana kansa abin da aka halatta masa. Sannan a Ramadana ne kawai wato yana da damar kula iyalinsa, bai sai ya kula ta ba da rana har rana ya faɗi. To saboda me? Saboda in azumin ya ƙare, mutumin da ya saba wa kansa da haramta wa kansa abinci na halal, ai kaga ba zai je saci abincin wani ya ci ba kuwa. Mutumin da ya saba wa kansa da haramta wa kansa abin da Allah halatta na ci, ba zai je ci abin da Allah ya haramta ba. Naman rago ma bai ci da rana ba, zai ci naman alade ne? Ruwan lemo da ruwan sha ma bai sha ba da Ramadana, an halatta amma aka haramta da rana, to ya sha giya ne? Ai kaga ba zai yi ba. Matarsa ta aure ma bai kula ta ba saboda Ramadana ta hana, to zai kula matan banza ne bayan Ramadana? Kaga wannan ai ba zai yi ba. To sai zama abin da ake so da rayuwar musulmi bayan Ramadana, wannan darussa na haƙuri da juriya da aka samu, sun da daman shi haƙuri, kullum azumi yana tare da haƙuri gabanin abin da mutum yake so da abin da yake buƙata. To wannan darussan su zai ci gaba da shi har bayan Ramadana. Ramadana ya wuce, amma ubangijin Ramadana yana nan, kuma darussan ake so mu ɗauka, sai ya zama a kowace Ramadana ko wani hali mai kyau da ka koya wanda za ka ɗaure da shi a matsayinka na musulmi. Idan Ramadana ta sake zuwa, sai ka ƙaro wani halin kuma. Haka dai kullum hali na kyautatuwa har zuwa rayuwa ta zo ƙarshe. Saboda yawan Ramadana da mutum ya samu a rayuwa, yawan wato dama da ya samu na ‘yantuwa daga wutar jahannama. A duk shekara kowane azumin Ramadana Allah ya kan fitar da list sabofin na waɗanda ‘yantar daga wuta. Waɗannan listin ba su ne mutanen bara ba, na bara kan suna nan. To ba ma iya sanin muna cikin wani list ne, amma yawan adadin Ramadana da muka samu muna raye, yawan damammaki na mu zama mun shiga cikin ɗaya daga cikin wannan list na waɗanda Allah ya ‘yantar daga wutan jahannama. Shi yasa kullum ake yi wa juna fata Allah sa muna cikin ‘yantattun bayi. Sannan kuma Akwai darasi na kame baki daga surutun abin da bai kamata ba. Sannan akwai darasi na yawan karatun Ƙur'ani. Wato Alƙur'ani ya sauka cikin watan Ramadana, shi yasa a watan ake yawan karanta shi ko ana tafsirinsa. To karanta wannan ana tadabburi, ana fassarawa, kar ya taƙaita azumi kawai. Ya zama har ba azumi musulmi ya koya wa kansa yawan biya littafin Allah da tadabburin ma'anoninsa da jin cewa da shi Alƙur'ani yake, tun da shi ne mai rai. Waɗancan waɗanda Ƙur'ani ya sauka a zamanin su yanzu sun rasu ba sa nan, da haka mu masu rai da mu Ƙur'ani yake yi. Sannan kuma da darasin ƙiyamun laili, sallan dare, wato wanda yake sunna ce mai ƙarfi da watan azumi cewa a riƙa sallan dare ba don komai ba, saboda a samu a ɗore da wannan sunna har abada a rayu da ita. Tunda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi haka rayuwarsa take, kowane dare ma qiyamul layli yake, shi farilla ne a kansa, sauran al'umma ne sunna a kanta, amma shi har iya rayuwarsa bai taɓa dainawa ba. Wata rana Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi wani mafarki, sai ya ga yar wasu sai da Hafsa, Allah ya ƙara mata yarda, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutane suna yawan mafarki su ga Annabi a fassara musu sallallahu alaihi, ni ma ne sha'awar ne mafarki, ga mafarkin da nake gaya masa. Da ta gaya masa sai ya ce nimar rajulu salih Abdullahi Ibn Umar laula annahu la yusalli bil layli la yaqumu al-layla fayukthir. Ma dalla da mutumin kirki Abdullahi dan Umar, ba dan dai baya sallan dare ba, barantana ma ce yawaita. To yake tun da na ji wannan magana na ɗauka wa kaina alƙawari cewa ba zan ƙara barin ƙiyamun laili ba har abada. To kaga yana cikin shiryarwa na watan azumi koyar da ƙiyamun laili, har wanda kwata-kwata baya yi ma za ka ga zai zo da ayi asham da shi tarawihi kenan. Kuma lokacin goman ƙarshen ana tahajjudin nan za ka ga mutane da yawa sukan shiga saboda yawan falala. To wannan darussa ne wanda ya kamata a ce. Sannan kuma da kamewa ga barin faɗa ko cacan baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa in imru'un shata maka fa qul inni imru'un sa'im, inni imru'un sa'im, inni imru'un sa'im. Ko da wani ya neme ka da faɗa ya ci mutuncinka, ka ce masa kai mutum ne mai azumi, kai ka ce masa ni ina azumi, ni ina azumi, ni ina azumi. To wannan darasi ba da Ramadana kawai ake so mutum ya faɗi haka in an neme shi da faɗa ba, ana so ya ɗore da wannan darasi na haƙuri, na shanyewa, na juriya, har ko da yaushe zama halinsa kenan. Duk wanda ya neme shi da faɗa ya ba shi wannan amsa cewa shi mai azumi ne. Sannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda a riƙa azumin wata, a riƙa azumin saumun dare ba. Ba hikiman yin saumun dare, sai a ɗauki darussan Ramadana kawai a riƙa aiwatarwa, ba sai an yi azumin zamani gaba ɗaya ba. Saboda idan dai za a riƙa azumin watan gaba ɗaya, idan dai za a riƙa yin darussan, mutum in an tone ka da faɗa, yadda ka san kana azumi ba za ka amsa ba, za ka kame gabarin abubuwa da suke na haramun, mahazurat, tunda ka koyi barin mubahat a cikin watan azumi, kaga abin da yake mahazuri barin sa ai zai fi sauƙi. Sannan ka koyi kuma yawan karatun Qur'ani a cikin azumi, waje da azumin ma duk wani hizibi ko wani juz'i da ka ɗauka wa kanka kana yi, to mutum zai ci gaba da yi har ƙarshen rayuwa. Ya zama lokacin da Annabi ke koka waɗansu bayi, Alƙur'ani yana gaya mana Annabi ya kai ƙaran al'umma wajen Allah cikin Suratul Furqan. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhazu hadha al-qur'ana mahjura. Babban manzon nan, inji Allah, ya ce ya kai ƙaran al'umma, ya Ubangiji, mutane na sun ɗauki wannan Alƙur'ani abin ƙauracewa. To kaga ba za ka zama cikin waɗanda Annabi ya kai ƙaransu sun ƙauracewa karatun Alƙur'ani ba. Ya zama dai koyaushe kana da wani hizibi ko wani juz'i ko wani abin da ka ajiye wa kanka kana karanta na Alƙur'ani, in kana sauka ka sake juyowa. Ya zama ko ajali ya same ka, bai same ka a matsayin Wanda ya kaurace wa littafin Allah ba. Sannan kuma koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da bin sunnoninsa da azumi, zaka ga waɗansu malaman ko da ba su samu damar yin tafsiri ba, ana karanta littafin Ashifa bi tarihi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad, ba don ko ba saboda shama'il da mazaya da khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ya karɓi wannan Alqur'ani ya zo mana da shi. A yi ta'arifi, a gaya mutane wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menene haƙoƙinsa akan al'umma, menene mazaya ɗinsa wanda shi kaɗai ke bantu da su, menene shama'il ɗinsa. Gaya mutane ba don komai ba saboda wato a gaya mutane saboda ya zama sun yi koyi da fiye halitta alaihi salatu wassalam. Wannan, ‘yan uwa, yana cikin abubuwa waɗanda ya kamata mu ba su muhimmanci har bayan Ramadana. Abubuwan da duk aka biya mana da niyan mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu rabauta, ya zama har bayan Ramadana ma mun riƙe su, muna koyi da Annabi a kansu alaihi salatu wassalam. Sai ya zama a koyaushe wannan rayuwar musulmi yana biya Alƙur'ani biyawa irin na tadabburi, ba biyawa irin na sauri ya sauka ya jiyo ba, biyawa inda za ka tsaya da kowace aya ka tuna darussan da take koyarwa, inda hali Allah baka sani ka tuna sababin nuzul ɗinta, ka tuna zuruf da aya ta sauka a ciki, ka tuna fiƙihun da ke cikinta, ilmantarwar da ke cikinta, da me take so ka koya a ciki. Duka waɗannan ƙur'ani na ƙunshe da wannan durus da ibar da mutum ya kamata ya ɗauka matsayinsa na musulmi a lokacin da yake biyawa. Alƙur'ani na zargin waɗansu bayan cikin sautu Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha, shin wai su ba sa tadabburin Alƙur'ani ne, ko kuma a'a, wato Alƙur'anin nan akan zukata ne da ke kulle da kwaɓi ake karanta shi? To kaga wannan ya nuna mana wato ashe Alƙur'ani a koyaushe littafi ne na tadabburi. Ba inda bawa zai zauna shi da ubangijinsa. Allah ya ajiye ka, kai waye ka isa Allah ya ajiye ka ya baka labari in ba biya Qur'ani ba? Dan uwa, Alƙur'ani ne fa Allah zai ajiye ka kana iri na ba kowa ba, ya baka labarin wa Adan wa Samudan wa ashabar rasi kai wa qurunan bayna zalika kathira. Bayan ya gaya maka kafin lokacin wa qauma Nuhin lamma kazzabu rusula aghraqnahum faja'alnahum lin-nasi aya wa atadna liz-zalimina azaban alima. Sannan ya baka labarin Adan wa Samudan wa ashabar rasi wa qauma zalika kathira. Nan zai gaya maka labarin jumlatan ne. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. جملة ya gaya maka duka a suratul Furqan mai aya 77. Surar gaba ayoyinta 226. A ciki zai kawo maka tafsilan gabaki ɗaya. Tunda walaqad atina Musa alkitaba wa ja'alna ma'ahu akahu Haruna nazira. Mun ba Musa littafi a Taura, mun sanya ɗan uwansa Haruna ya zama wazirinsa. Fa qulna izhaba ila alqaumi allazina kazzabu bi ayatina. Kaga irin balaga na Alqur'ani. Kan fa ya tura Musa da Haruna ya gaya musu ko sun je ma Fir'auna ba zai imani ba. Fa qulna izhaba ila alqaumi allazina ba sai kazzibuna bi ayatina ila allazina kazzabu bi ayatina fadammarna ta ya ga mustasilul hasil. Ku je zuwa ga mutanen nan da suka karyata ayoyin mun riga mun halakar da su mun halakarwa, lokaci kawai suke jira. Sannan wa qauma Nuhi, to yadda ya kawo su a jere a wannan ayoyi na suratul Furqan, a gaban suratul Shu'ara haka ya kawo su a jere. Yana cewa qasimim tilka ayatul kitabi la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin in yasha nuzil alayhim min as-sama'i ayatan fazalat anaquhum laha khadi'in. Bayan aya 5 Nan zuwa aya 6 sai ya ɗauko walaqad ataina Musa kitaba waje Allah ma wa kunna, sai ɗauko tare cewa izna da rabbuka Musa an itil qaumaz zalimin fa qul nazaba ila alqaumil ladina kazzabu bi ayatina fadammarnahum tadbira. Cewa Musa ka je wa mutanen nan azzalumai, su waye qaumul fir'aun, ala yattaqu qala binni ga wa yakذbu wa dhiku sadi wala fa asir ila Harun. Kaga waje Allah ma wa aka Harun wasira kinan fa asir ila Harun walahum alayya zambun fa akafa an tuni qala kalla. Aka tura shi da Harunan suka je, daga ƙarshe kuma har aka je fa aka ga min jannati wa uyun wa kunuzun wa maqamin karim kazalika wa arza bin safado mushi, har aka je fa an jina Musa mamma ajmin summa agarin al-akharina fa dammarna tadmira din kenan, aka halakar da su. Sai wa qauma nuhi, to daga kaje gaba zai ce kazzaba qauma nuhi al-mursalin iz qala ma kun ala tattaqun lamma kazzabu rusula wa qauma nuhi lamma kazzabu rusula kazzaba qauma nuhi al-mursalin. Da kaje gaba kazzaba adu mursalin wa adan kazzaba sayyid mursalin wa samudan kazzaba ashabul aikatu mursalin ashabar rassi wa qurunan bayna zalika kathir. Alqaryatu lati umira matsar sau kafir annabi Lutu fa amtara alai matsa fa sa matsalar munzari. To haka zaka ji Qur'ani kana tajliya na ma'ani ɗinsa da hikimomi da ibar da sauran darussa na rayuwa da mutum zai koya saboda gaba. Waɗansu ilmomin kuma kullum ka sauke ka sake juya sai ka samu sabon karatu. To ana son musulmi ya zama mai lizimtan karatun Qur'ani, wanda daman watan Ramadana watansa ne, sai ya zama koyaushe yakan sauke ya juyo ya sauke ya juyo, ba don komai ba saboda wannan darasi ya tabbata. A lokaci guda kuma yan uwa musulmi ba biyawan ba ɗaukan aikin da aiki da shi. Da inda Qur'ani ya hani mu hannu, inda ya umarni mu umartu da umarninsa, inda ya ba mu to haka ita ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam inda muke faɗi, wanda kamar yadda na faɗa waɗanda suka ɗauko littafin Ashifa wanda ba a haka mu take bayarwa ba, amma takan faɗi darajoji da martabobi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mutum ya san girman Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan. Sannan kuma mutum yana gyaruwa cikin wata 11 har ya samu rayuwar ta zama gaba ɗayanta Ramadana ne. Sai ya zama kullum Ramadana ta zo kawai alfarmar zai ci, amma dai dukkan kamewa da ya saba yi Ramadana shi yake a sauran watanni 11 ma da suka rage masa, sai zama kowane wata ma Ramadana ne a wurinsa, kuma ko ina ma masaukin Ƙur'ani ne a wurinsa. Wato kowane gari Makka da Madina ne don nan Ƙur'ani ya sauka. Kowane wata ma Ramadana ne don Allah Ramadana shine Allah sauran watanni. Umarnin da ya cikin Ramadana yana so a bi shi a kowane wata. Hanin da ya cikin Ramadana musamman da na haramun gaba ɗaya yana so a bi umarninsa a kowane wata. Iyaka Ramadana training ne mutum zai koya saboda ya ɗore a cikin sauran watanni. Kuma har yanzu malamai suna ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba ne ya ga shekarun al'ummarsa ba sa da yawa, ba sa wuce 60 zuwa 70, sai ya nema mana wurin Allah, Allah ya ba mu abin da zai fanshe mana al'ummatan baya. Wani yakan shiga ɗakin ibada ma shekara 60 ba ruwansa da kowa, sai dai abin da ya kama na lalura na rayuwar jikinsa zai je nema ya dawo, amma baya mu'amala da kowa, ibada yake. To mu kuma shekara 60 na ibadan su ma bai wuce shekarunmu na rayuwa ba. To sai Allah ya ba da watan Ramadana, ya ba mu Lailatul Qadri, wanda wata ne guda ɗaya a cikinsa akwai dare ɗaya, a dare ne guda ɗaya wanda a cikinsa wannan dare yana daidai da wata 1000. In ka riga wata 1000 za ka samu shekaru fiye da 80 a wata 1000. To idan aka ce dare ɗaya na Lailatul Qadri ya kai wata 1000, to a wata 1000 nan idan kai ibada a wata 1000 fa, abinda zai kama shi a kowace shekara ɗaya kana da shekara 80 da wani abu da kai ibada da babu sabo a ciki. Zallan ibada ne, Dai idan ka kwana a daren kana ibada ba kai sabo ba, to ka shekara 80 kenan kana wata ibada da babu sabo ciki. Sannan irga maka shi a cikin shekarun kana sauran rayuwa. Kaga kuwa mizani zai nauye a lahira insha Allah da irin wannan ayyuka. Saboda me? Saboda in an ji lissafawa za a lissafa sauran shekarun da ka gaura ya sabo da ibada. Kuma an samu dare ɗaya kowace shekara wanda kai zallan ibada babu sabo wanda yake daidai da shekara 80 da wani abu, wato wata 1000. To wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne, ba ƙaramin rahama ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu laha. Yana cewa Ubangijinku a cikin kwanakinku na zamani yana da feshi da yake na rahama, maza maza ku fito ku tari feshin Allah na rahamarsa, wato don ku rabauta. To kaga irin wannan feshin ne nafahatin irin su ne a daren Lailatul Qadr din wanda a ciki ake samun wannan falala. Kuma akwai hikima kamar yadda kullum Maulana shi ke faɗi cikin rashin ayyana wannan dare, cewa a sani bitahadi dare na nawa ne a 20 da wani abu ɗin ina goma ƙarshe. Rashin haddadewan shi ne taimaka wajen cewa wato mutum ba zai iya, don da kowa ya sani sai ya ware daidai wannan dare ya ta ibada shi kaɗai, sauran dararen ba zai ibada ba. Amma a neman sai zama kowane dare ma ana ba shi wannan daraja. Sannan kuma a lokaci guda, kamar yadda Allah ke da awoyi na karɓan ibada, lokuta na karɓan ibada, waɗanda lokutan nan wato awa 24, akwai wani awa ƙarshen dare da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana yin tajalli a sama ta duniya, kuma ya kira bayi, hal min ta'ibin, hal min shafi'in, hal min mustarziqin, akwai mai neman tuba in yafe masa, akwai mai neman arziki in bashi, akwai mai neman kaza in bashi, to har zuwa lokacin as-salatu. Kaga wannan awa ce, awa ɗaya cikin abin, duk da an ayyana cewa ƙarshen dare, to amma sudusin ƙarshe na dare, to amma kowa sani lokacin yawanci bayi suna cikin bacci, ko bacci ya fi daɗi ma lokacin. To haka awar da aka ajiye ran Juma'a, wanda Sayyidina Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda, sun yi wannan magana da shi da Ka'abul Ahbari, yana cewa so ɗaya ne a shekara. Abu Hurairah ya ce a'a, duk Juma'a ne, mu ana mu shari'ar haka annabi ya faɗa. Da ya je duba sai ya samu Abu Hurairah ya faɗi gaskiya, duk Juma'a ce akwai awa ɗaya wanda in bawa ya riske ta yana ibada ko yana addu'a yana sallah, to duk bukatunsa Allah zai karɓa. Shi ma sai aka yi saɓani wani awa ne don ya zama duka awoyi 24 na Juma'a sun samu shiga. Wani suka ce lokacin da liman ke kan mimbari, wani suka ce a'a, ƙarshen dare bayan la'asar ne lokacin zikirin Juma'a. To duk da akwai asar da suke ishara zuwa ga haka. To wannan duk wanda ya fito daga makarantar Ramadana ya riga ya saba da irin wannan kamewa, da irin wannan bibiya na neman lokuta masu albarka don abota wa Allah ciki, saboda a samu wannan alfarmar. To wannan kenan. Har yanzu akwai munasaba ta bitan Alkur'ani, ko da ke mun faɗi tafsiri. Za a gane sallallahu alaihi ana cewa, yana cewa duk Jibril yakan zo mun duk azumi, wato mu yi bitan abin da ya sauka na Alkur'ani. Kaga dake Qur'anin a watan azumi ya sauka, inna anzalna fi lailatul qadri, a daren lailatul qadri, shahrul Ramadan fil Qur'an. To bitan Qur'anin ma ba yi a Shawwal ba, Jibril ba zuwa ya Zulqa'da ko Zulhijja ko Muharram ko wani wata, a'a, sai watan Ramadan da wata azumi. Mu'aradan Alqur'ani da tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ayi a bijirar da Alqur'ani daga bakaransa, daga farkonsa har ƙarshe, a saita waɗansu ayi wanda za a yi nuska a yi nuska, wanda za a jeranta a jeranta daga sura kaza sai sura kaza. Wannan A azumin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe a duniya, yana cewa Jibrilu duk azumi yakan zo mai bitan Qur'ani, amma bana da ya zo na ga su biyu muka yi. To ina ganin zan kai baɗi da rai, amma ba zan kai azumin baɗi ba, shi yasa yayi na azumin baɗin tun yanzu. To hakan kuma ya zama, sai ya zama wannan bita, shi yasa watakila malamai suka sunantar da saka tafsiri da azumi, saboda a riga al'umma bita na littafin Allah da watan azumi, ba don komai ba saboda wannan nema ta cika ta cewa watan azumi. To wannan ba ƙaramin abu ba ne, ba abin da mu cewa Allah sai godiya. Sannan ban sani ba ko in su ‘yan uwan namu suna da tambaya ko ɗaya ko biyu su yi mana kafin mu samu wurin tsayawa. Ko akwai tambaya? Akwai tambaya? To in babu tambaya, muna yi wa ‘yan uwana Ɗariƙar TV godiya, kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mun yi azumin masu, Allah ya sa mu cikin ‘yantattun bayi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa sallam. Alhamdulillah, assalamu alaikum.